Muna da kuma ka'idar al-yaqin la yazilu bishak. To wannan ai ba wai shakka bai su samu yaqinin ai. Farkon dama shakka ce ta fara zuwa. Yanzu wannan wajen yi sallah anan shakka ce ta fara zuwa. Idan ina da yaqinin nan yana da tsarki a jiya, kuma na san ba wanda ya zo kwanta ya bacci anan, yau sai na yi kokonto. Yanzu wannan kokwantan ba zai rusa wancan yaƙinin nawa ba, saboda ina da yaƙini farko tukunna. Wannan kuma da na zo wajen sai nake cewa nan fa ban san wannan wajen ba fa jama'a, yara suna bacci a wajen, ba sa bacci a wajen, ban sani ba. Yanzu mai fara zuwa, shakka ko yaƙini? To yanzu sai ka bar ibada a wajen. Da ma yuribuka ila ma la yuribu. Kaga yanzu a raib ya zo ai, shakkan ci ta fara zuwa. Sannan muna ta ka'ida, malamai suka ce akwai abin da ake cewa al'aslu, akwai abin da ake cewa alfar'u. Akwai abin da shi yaƙinin shine tushe, shakka ce take zuwa ta taso. Akwai abin da kuma shakka ce farko, yaƙini sai ya biyo baya. An fahimce ni? Lokacin da yaƙini ne farko shine al'aslu, shakka sai ta zama reshe. Yanzu shakka ba za ta wa yaƙinin nan tasiri ba. Idan shakka ce farko, to yaƙini sai ya zo, to ya shakka ce za ta yi rinjaye, saboda da ma yuribuka, shakka ce ta fara zuwa. Ko kana ibada ba za ka samu nutsuwa ba.